Assalamu alaikum. A ci gaba da yankuwar yaƙi da sabuwar ƙwayar cutar corona, a yau zan yi mana takaitaccen bayani akan mecece ita wannan ƙwayar cutar corona, sannan kuma ta ya take yaɗuwa a cikin al'umma. Ita dai wannan ƙwayar cutar corona tana ɗaya daga cikin cututtukan sanyi kamar su mura, wanda sukan yi wa huhu da kuma maƙoshin ɗan adam illa. Kamar yadda bincike ya nuna, ita wannan ƙwayar cuta ta corona ba sabuwar cuta ba ce, dama akwai ta a baya. Amma sai dai ita wannan sabuwar ƙwayar cutar corona da ta bayyana a shekara ta 2019, har yanzu bincike bai iya gano menene asalinta ba. Kamar yadda ya nuna cewa ita cutar corona ta baya ta samo asali ne daga jikin wasu tsuntsaye kamar su jemage. Amma a halin da muke ciki, wannan sabuwar ƙwayar cuta ta corona tana yaɗuwa ne a tsakanin al'umma ta yarda idan mutum ɗaya yana da shi, yakan iya sa wa wani wanda bai ɗauki da wannan ƙwayar cutar ta hanyoyi kamar haka. Akwai su gaisawa, akwai sumbatan juna, kusantan juna, atishawa, tari da kuma sauransu. Kana idan da wanda yake ɗauke da wannan ƙwayar cuta yana sanye da wata tufafi wanda zufan jikin shi ya taɓa wannan tufafi ɗin, ko kuma wani abu ne wanda yake zaune a wuri kamar teburi ko kujera ko kuma waya na hannu, idan wani ya zo ya taɓa wanda bai da wannan ƙwayar cuta in, yana iya ɗaukan wannan ƙwayar cutar daga jikin abin da mara lafiya ɗin ya sa hannun shi ko kuma kayan da ya sanya a jikin shi. Wannan yake sawa yawanci wannan ƙwayar cutar ta fi yaɗuwa ne a inda jama'a suka fi cunkoso, kamar irin kasuwa, gidajen kallo da wurin ƙwallo da dai sauransu, inda mutane cunkoso suke taruwa, ko alal misali za mu iya cewa irin su wuraren buki da kuma sauransu. Sunana Zainab Abdulrahman. Ku kasance da gangamin hana yaɗuwar sabuwar ƙwayar cutar coronavirus daga Jami'ar Kiwon Lafiya da ke Tehran.